So abu na farko, kamar yadda kuke gani, mutum zai yi ƙoƙari ya shigo cikin wannan group namu kamar yadda muka ajiye link ɗin. In ka zo za ka yi clicking ɗin kan link ɗin haka, sai ka tafi direct. So abin da nake gaya muku, kun ga wasu in suka shigo yana nuna musu error. To abin da nake son nuna muku shine, na farko abin da za ku je ku yi, mafi yawa akwai matsalan browser Chrome ɗinku, browser Chrome ɗinku, kun ganta nan? In ka shiga kanta haka, kaga a kanta ne ake abun ai, tunda akan browser ne. Ka kalli nan, tawa tana buƙatar update amma bata bani wannan matsalar ba. To taka za ta iya baka, sai ka taɓa nan gurin, zai kai ka Play Store ka yi update, ko ka zo cikin Play Store ɗin directly ka yi searching ɗin Chrome ɗin. Kun gane ai? Sai ka yi searching ɗin Chrome. Kun ganta nan? Kun ga sunanta? Chrome browser ta fito daga farko, sai ka taɓa kanta haka. Sai ka jira, kana taɓawa za ka ga gashi nan ta kama yin update ma nawa automatically. So amma zan katsar da update ɗin saboda kar bidiyon ya yi mun nauyi. Ina so in sauri na register yanzu shaf shaf. So kai update ɗinta ka gama, sai ka zo nan gurin. Kun gani? So abin da za ka fara nan gurin, za ka fara sa first name ɗinka ne. Sorry. First name ɗinka, sai ka zo ƙasa second name ɗinka. Kun gane ai? Sai ka zo ƙasa sai ka sa username naka misali. Kun gane? Zan iya sa haka. Wannan abu idan ya fito maka, ga gurin cirewa nan, wannan ɗan arrow za ka taɓa zai fito. So kun ga na cika nan gurin, kawai sai ka danna next daga ƙasan nan. Sai ka danna next. Kana danna nan zai ce ka sa masa Gmail ɗin da za ka yi wannan register da shi. Ko kun fahimta? Sai ka sa masa Gmail ɗin nasa. For example, na sa wannan Gmail, sai ka danna next. Kana danna next zai ce ka creating ma password naka. Kun gane ai? Misali, in ka saka haka, sai ka zo daga nan gurin confirm, sai ka sake maimaita wannan password ɗin. Ko kun fahimta? Password ana so ka rubuta sunanka. Kun gane ai? In ka rubuta sunanka, daga ƙarshe ana so a samu abunan number. Number ma'ana kamar yanzu ka rubuta sunanka, sai ka rubuta kamar ƙarshen phone number ka 12 ne ko 78 ko 51 ne, sai ka sa. In ka sa sannan sai ka saka sign. Mene alamar sign? Shine za ka taɓa keypad ɗinka nan gurin. In ka taɓa in ya fito, za ka iya sa at, hash ko wannan abunan na dollar ko and ko plus ko minus ko question mark, duk wanda ka sa a ciki yayi. So wannan in kai haka ka ƙirƙiri strong password kenan. Sai ka zo sai ka danna register. Kun gane ai? Sai ka danna register. Idan ka ga bai wuce ka nan gurin ba, to tabbas baka saka daidai da daidai ba. Nan gurin in ka saka nan maimaitawa ake, confirming ake yi. To za ka ga zai nuna ma wannan abu, sai ka zo sai ka danna wannan gurin saving ɗin nan, sai ka yi saving ɗin password ɗinka. To yanzu nan gurin abin da za ka yi, za ka jira shi ne ko kuma ka fara tafiya Gmail ɗinka. In ka zo kan Gmail ɗinka haka za ka jira shi domin wancan 2 minutes ɗin da ya nuna sai ya gama. So yanzu kamar yadda kuke gani zan jira shi. Yanzu ga shi ya bani 2 minutes. Zan jira shi kafin in taɓa, sai su tura mun OTP akan Gmail ɗina, sai in je sai na yi confirming. So dole sai ka jira shi ka ɗan bashi wannan time ɗin ya gama yi. Idan ya gama yi, sai ka zo sai ka taɓa gurin, za su tura maka, sai ka koma ka minimizing, ka koma cikin Gmail ɗinka. So dama za mu jira shi ya ƙarasa. Ok, so gashi nan sun tura min ma. So dama abin da za ka dinga yi, ka dinga duba kan Gmail ɗin, za ka sun tura maka verify email address. In ka taɓa yanzu haka, kamar yadda kuke gani, za ka jira shi ya gama searching. So ina dai ɗan matsalar network, sai a ɗan gafarce mu. Bari mu sake fita in koma mu ga.
Yake faruwa ne? Okay, so da ya buɗe maka, za ka zo kai verify email ɗin nan. Nan gurin za ka taɓa. Nan photo ne, bai gama yin buɗewa ba ne, zai fito da wani photo a gurin nan. So amma Gmail ɗin nan ake so ka taɓa. In ka taɓa verify Gmail ɗin nan, kaga zai dawo da kai cikin gurin registration naka. Kun gani, already shi kenan ka register. Wannan shine method ɗin da ake bi wajen register shi. Kun ga babu wani wahala ai. So insha Allah abin da ya shafi sauran activities da sauran yadda za ku kula AI muku, insha Allah za mu shi a bidiyo. Abin da muke so dai shine ku yi gaggawan yin register a yanzu, sannan ku ba wa ƴan uwanku bidiyoyin nan su kalla, su ma su register. Insha Allah da alkhairi ita ma. Ubangiji Allah ya datar da mu, Allah shige mana gaba.